Raunin gaba kowane iri ne, insha Allahu ga maganinsa cikin sauƙi fi sabilillahi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, wannan fa'idar da zan yi muku bayani fa'ida ce wacce dukkan wani rauni na mazakuta da kake fama da shi, dukkan wace matsala wacce ta shafi namiji ɓangaren al'aura, na rauni ne, na saurin kawowa ne, na rashin kuzari ne, ga magani guda da za a yi amfani da shi domin shawo kan wannan al'amari. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙi, tana da kuma tasiri ga duk wanda ya amfani da ita, zai dace bi iznillahi ta'ala. Abu guda biyu ne kaɗai za a nema. Abu na farko shine tufa, sannan abu na biyu mahabbatu sauda, amma a tabbata mai kyau ne. Da farko za a samo tufa madaidaiciya, za a kasa ta gida biyu, sai a ɗau kaso guda a yanka ƙanana, a haɗa da ruwa ƙaramin kofi, sai a markaɗa. Bayan an markaɗa, za a tace ruwan, sai a kawo mahabbatu sauda cikin teaspoon, ƙaramin cokali, sai a zuba a ciki, sai a sha. Ina fata an fahimta. In an zuba wannan mahabbatu sauda a cikin wannan apple da aka markaɗa aka tace, juyawa za a yi sai a sha minti 30 kafin a je mu'amala ta aure. Kuma wannan haɗi ana yin sa kullum har tsawon kwana 21. Amma insha Allah dukkan wata matsala wacce ta danganci rauni, saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin kuzari, in kai amfani da wannan na tsawon wannan lokaci, za ka ji daɗin mu'amala da iyali ƙwarai, domin za ka da kana jimawa, kuma in kana rasa ƙarfi za ka samu ƙarfi, duk wani abu da ake buƙata ɓangaren saduwa da iyali. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shirye ma wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ga waɗanda ba su yi ba har yanzu. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan insha Allah a bayani na gaba za mu kawo fa'ida wacce ake amfani da ita ɓangaren magance saurin kawowa. Saboda haka ku kasance tare da mu insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.